Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Taofiq, wanda marubuciya Hafsat A. Garkuwa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tuni motar ta ɗaga ta sama ta buga, ji kake tim, da sauri direba ya fito cike da kaɗuwa. Wani dattijo da zai iya kaiwa shekara 70 a duniya amma hutu da jin daɗi ya ɓoye hakan. Shi ya fito daga back seat yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabiru, me muka buge haka?" "Wallahi yallaɓai, kamar mutum nake gani." "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yi maza ka ɗago ta mu yi hospital da ita, kamar ba ta motsi." Da sauri Kabiru ya iso wajenta, ganin ba kaya a jikinta sannan hijabin ya ɗage ne ya sa ya rintse idonsa. Da sauri ya gyara mata hijabin ya ɗago ta, duk jikinta jini. Back seat ya sa ta, ya buɗe wa yallaɓai front seat, ya ja motar da sauri. A wani private hospital ya yi parking, da hanzari aka kawo gado. Aka shige da ita emergency. Su kuma suka zauna a bakin ɗakin. Sun fi awa guda a ɗakin, sai can wata nurse ta fito ta ce, "Muna buƙatar kayanta guda ɗaya domin ba kaya a jikinta, amma in gidanku da nisa muna sayar da abaya, sai ku saya a saka mata." Dattijon cike da mamakin wai ba kaya a jikinta ya ce, "Okay, a saka mata. To ya jikin nata?" "Jikin da sauƙi, ta bugu ne sosai sannan ta ji ‘yan ciwuka. But alhamdulillah, yanzu saura ta farfaɗo mu ga ko bai taɓa ƙwaƙwalwarta ba." Da haka ta koma ciki, ba su ɗau dogon lokaci ba suka turo ta a gado suka nufi wani ɗaki da ita. Ward ɗin ba kowa a ciki. Hasali ma gado guda ɗaya ne a ciki, sai kujeru da TV ward ɗin. Ward ɗin ya yi kyau sosai, sai baza ƙamshi yake. Bayan sun kwantar da ita sun gyara drip ɗin da aka sa mata sannan suka fito, ɗaya daga cikinsu ta sanar da su Kabiru za su iya shiga. Godiya dattijon ya musu sannan suka shiga, kwance suka same ta kamar gawa. Dattijon tun da ya ɗaura idanunsa a kanta ya kasa sauke su. Sai da Kabiru ya ce, "Yallaɓai, ga kujera ka zauna mana." Sai a sannan dattijon ya zauna yana ƙare mata kallo. Kabiru ne ya ce, "Yallaɓai, yau kam ba zancen tafiya. Dan na san yanzun haka sauran ‘yan mintuna jirgi ya tashi sama." Murmushi ya yi ya ce, "Ya muka iya, Kabiru, kowane bawa ba ya iya tsallake ƙaddararsa. Wannan yana daga cikin ƙaddarorinmu, sai dai mu karɓa hannu biyu-biyu. Yanzun sai zuwa gobe kenan?" Ya kuma jefo masa wata tambayar. "Haba Kabiru, ni da barin ƙasar nan ai sai kuma wani ikon Allah, domin sai yarinyar nan ta samu lafiya na miƙa ta hannun iyayenta. Na tabbatar da ba ta da wata matsala kafin na iya barin ƙasar nan. Allah dai ya ba ta lafiya." "Amin ya Allah." Kabiru ya amsa a taƙaice. Har kusan ƙarfe 1 suna zaune wai ko za ta farka, amma shiru. Dattijon ne ya ce, "Kabiru, ka ga har yanzu ba ta farka ba, ka kai ni gidana da ke GRA mu kwana a can. Da safe sai mu dawo." Ya faɗa yana miƙewa domin dama suna da mai kula da mara lafiya a hospital ɗin, duk da kai za ka biya mai jinyar, ko mace ko namiji za a iya maka bill. "Tom yallaɓai, ni ma na yi nauyin baki ne, amma da haka nake shirin ce maka." Ai ni yanzun na faɗa, Kabiru. Ai ni yanzun na faɗa, Kabiru. Dattijon ya faɗa yana murmushi ya waje, shi ma Kabiru dariya ya suka tafi. Tafiyar 30 minutes ne ya kawo su wani babban gida na alfarma. Horn ya yi, mai gadi ya leƙo. Jikin motar ya kalla ya gane mamallakin motar. Da sauri ya wangale gate ɗin, gaisawa suka yi da mai gadin sannan suka nufi cikin gidan. Shi dai mai gadi mamaki ne ya cika sa ganin su da wannan dare haka. Gida ne wanda ya amsa sunansa gida. Kabiru part ɗin ‘yan aiki ya nufa, shi kuma dattijon ya nufi upstairs inda ɗakinsa yake. Washegari da misalin ƙarfe 7 suka isa hospital ɗin, har yanzu ba ta farka ba, zama suka zauna. Suna zama ta fara motsi alamun za ta farka, da sauri mai jinyar ta tafi kiran doctor domin ya ce in ta farka a sanar masa. Saboda ya san da me za ta fara farkawa. A hankali ta buɗe idonta tana ƙarewa ward ɗin kallo. Motsi ta fara yi da bakinta tana faɗin, "Ka'ab dai." Ko a jikinsa ya ci gaba da cewa, "Ya Taofiq, baka ce komai ba." Kallon ƙanin nasa ya ce, "I, zan baka in dai gift ne, amma babu zancen party a gidan nan. Tunda dai mu musulmai ne." Daga haka ya yi wucewarsa part ɗinsa, suka bi shi da kallo.
Nabiha ta ce, "Wallahi babu abin da zai hana ni yin party na, sai dai in ba za ka bar gidan nan ba." Murmushi Papa ya haura masa yana faɗin Queen. Ya haura sama yana faɗin, "Queen, ki kawo min abinci na falo na." Da sauri Sweetie ta miƙe tana faɗin, "An gama, ranka shi daɗe." Daga haka ta nufi kicin ta haɗa masa komai ta nufi upstairs. Jawad ne ya kama kunnen Ka'ab ya ce, "Me yasa ka gaya wa wannan man ɗin? Ba mun ce kar ka kuskura ka gaya masa ba? To ai shi kenan, ka ji haukanka, ba kai ba gift." Kuka Ka'ab ya saka yana faɗin, "Ni wallahi sai an bani gift ɗina, ba zan yarda ba." Ya nufi part ɗin Ya Taufik a guje yana ci gaba da kuka. Nabiha ma ɗakinsu ta nufa ranta a ɓace. Zaune yake gaban mahaifinsa da kuma kawun Papa da tun ɗazun suka kira shi, ya fi 5 minutes da zuwa, amma har yanzu Papa bai ce masa komai ba. Shi ma bai ce masa cancel ba, sai yanzu Papa ya nisa ya ce, "Minista Abdullahi Nasir Adam Salwa, wato Taufik." A hankali Taufik ya ce, "Na'am Papa." Gyara zama ya yi don ya san magana ne mai mahimmanci za su yi tunda Papa ya kira full name ɗinsa. Ya san ba batun wasa, magana ce gagaruma. Nisawa Papa ya ce, "Na tabbatar daga kiran sunanka na san ka san maganar da za mu yi mai matuƙar mahimmanci ne a gare ni da kuma kai baki ɗaya. Don haka ina so ka saurare ni da kyau ka kuma ɗauki maganata ka bi umarnin da zan baka. Kana dai ji na ko?" Taufik da jikinsa ya gama sanyi jin furucin mahaifin nasa, ya san maganar ba ta wasa ba ne. Cikin breaking voice ya ce, "I Papa, insha Allahu ni mai biyayya ne a gare ka. Ba wani magana ba ne, da ni da ɗan uwana Ahmad mun yi alƙawari zan haɗa ka da ɗiyarsa Nabiha aure. Tun yana da rai ya so hakan ya faru, amma Allah bai yi ba saboda ƙarancin shekarunta. Kai kuma a lokacin ne ka fara gudanar da aikinka na minista. Yanzun ma wani abu ne ya ɓullo ya sa na kawo lamarin a yanzun gudun kar abin ya zarce ƙima. To alhamdulillah, na dai yi wa tufkar hanci, don haka na sanar da kai. Ka kwana da sanin nan da wata 3 masu zuwa insha Allahu za a ɗaura muku aure. In ma Abujan za ku tare tunda a can aikinka yake, in ma a nan za ka bar ta kana zuwa, wannan duk ya rage naka. Ni dai dama abin da nake son sanar da kai kenan. Kawu, hakan ya yi dai ko?" Murmushi kawu ya yi ya ce, "Hakan ya yi sosai Nasiru. Allah ya baka ladan zumunci. Tabbas ka kusa cika alƙawarin ɗan uwanka, haka ake son zumuncin wallahi." Taufik da tun da Papa ya kira kalmar haɗi shi da Nabiha, tuni zuciyarsa ta fara azazzararsa. Jijiyoyin jikinsa ya fito ruɗu-ruɗu, idanunsa nan ya juya ya yi jazir kamar garwashi. Zufa ce ta ko'ina yake tsatstsafo masa, ji yake kamar ya ciro zuciyarsa ko zai huta da azazzalar da take masa. Ji yake kamar ya ɗaura hannu a kai ya rusa ihu ko zai ji salama. Fata yake a zuciyarsa Allah ya sa mafarki yake ba gaskiya ba. In ko mafarki ne, ya yi sallama da baccin har ya koma ga mahaliccinsa. Bai tsinke da lamarin ba sai da ya ji kawun mahaifin nasa yana sa wa Papa albarka, jikinsa na tsuma ya isa wajen kawun mahaifin nasa. Ya riƙe hannunsa ya ce, "Don girman Allah kawu, ka ji ƙaina. Ka min rai, ka sa ya soke zancen haɗin nan. Wallahi ba na son ta ko kaɗan, hasali ma ba na ƙaunar ta. Na tsani yarinyar nan, ba na ƙaunar auren zumunci, ba shi da wata fa'ida, ba riba a cikinsa." Nan ya fara karanto masa abin da ya faɗa wa Said, ya ƙara da cewa, "Wallahi kwanan nan akwai case ɗin da na kashe a kan auren zumunci. Yaron ya zo ya same ni har kuka yake yi kan cewa an tilasta masa ya auri ‘yar uwarsa. Kamar ni ɗin nan dai, shi kuma ba ya son ta, ita ma ba ta son sa, amma iyayen sun ce dole sai an yi. To ka ga wannan ba daidai ba ne a matsayinsa na wayayye mai ilimi da ya yi cuɗanya da mutane da ƙabilu daban-daban. Kamata ya yi a nemi shawararsa, in ba haka ba a ƙarshe sai a zo ka jefa ɗanka cikin matsala, ka sa ya dinga jin haushinka. Ya kuma tsani matar da aka tilasta maka. Ita ma ya zamana tana muku fatan ku mutu su huta su raba auren. Kun ga hakan ai ba a haɗa zumunci ba, sai dai an raba zumunci. Don Allah kawu ka saka baki, please help me." Tun da ya fara magana Papa yake kallonsa cike da mamakin ɗan nasa, bai taɓa tunanin akwai ranar da Taufik zai iya ja da umarnin da ya ba shi ba. Ko a mafarki bai taɓa ba, sai kuma yau ga shi a gabansa yana nuna masa sam ba zai bi umarnin shi ba. Kawu kallonsa ya ce, "Taufik, ban yi tunanin gardama daga gare ka ba.
Na yi tunanin za ka karɓi umarnin mahaifinka hannu biyu. Bai kamata ka watsa wa mahaifinka ƙasa a ido ba. Cike yake da yaƙinin duk umarnin da ya baka kai mai biyayya ne a gare shi. Gaskiya ka bani mamaki wallahi. Wannan sam ba halin da na san ka da shi ba ne. Taofiq da zuciyarsa take ƙara tafarfasa ji yake kamar ya shaƙe wuyan tsohon har sai ya daina numfashi ko zai huta. Wallahi baka ga dogon jawabin da ya dinga yi wa Sayyid a kan hakan ba. Ni dai wallahi ban jin son zai amince da wannan maganar. Ajiyar zuciya Papa ya sauke sannan ya ce, "Yaya, ai ko ya ƙi ko ya so aurensa da Nabiha babu fashi dai sai an yi. Gwara ma ya bar wannan aƙidarsa ta ƙin auren zumunci. To Allah dai ya baka ikon cika wannan alƙawarin da ka ɗauka. Allah ya sa ya amince ba tare da an kai ruwa rana ba." Sun ɗan taɓa hira kaɗan kafin daga bisani suka yi sallama a kan Umma kar ta yi wa Sayyid magana. Zai same shi da kansa ya masa bayanin da zai fahimta. Da daddare kuwa Papa ya kira shi, suna zaune a falonsa, Papa yana kan kujera, Sayyid na risina a kan kafet. Papa ne ya kalle shi a natse ya fara magana, "Sayyid, ina so ka saurare ni da kunnen basira. Kar ka dubi maganata a baibai, ka yi masa duba na tsanaki. Kai, Nabiha da kuma Taofiq duk ‘ya'yana ne, babu bare a cikinku. Ina kuma alfahari da ku. Ba komai ya sa nake maka wannan maganar ba sai ɗan share wata ƙura da ta taso take son bule mu gaba ɗaya. Sayyid." Papa ya ƙara kiransa a hankali. Sayyid da tun da Papa yake magana gabansa ke faɗuwa ya ɗago a hankali ya kalli Papan nasu, cikin cool voice ya ce, "Na'am Papa." "Sayyid, ina so ka cire son Nabiha a zuciyarka. Ya zamana so na ‘yan uwantaka ne a tsakaninku. Saboda na yi wa mahaifinta alƙawarin zan haɗa ta da MT aure. Inda ba mu yi wannan alƙawarin ba da babu abin da zai hana ka auren Nabiha. Amma kuma ƙaddara ta riga fata. Allah ya sa ba ita ce matarka ba. Insha Allahu za ka samu wacce ta fi Nabiha. Tun da jimawa na fara zargin kana son ta, amma ganin ba ni da hujja ya sa na bar maganar. Da tun farko hakan ma ba zai faru ba, zan yi wa tufkar hanci. Ka yi haƙuri my son." Sayyid da ya yi zaman dirshan ya tisa Papa da ido, ko ƙiftawa ba ya yi. Ya zama kamar mutum-mutumi. Tun da Papa ya furta cewa ya cire Nabiha a zuciyarsa, jinsa da ganinsa da kuma hankalinsa
gaba ɗaya ba ya fahimtar me yake cewa. Papa ganin yadda Sayyid ya yi kamar ma ba ya jin me yake faɗa, da ɗan ƙarfi ya ce, "Are you okay, Sayyid?" Da hanzari ɗagowa ya ce, "Sure Baba. But ni dai gani nake kamar in aka haɗa su kamar akwai matsala Papa. Duba da yadda sam ba sa jituwa kuma shi ba ya son auren zumunci. Kamar dai ba za su jitu ba gaskiya." Murmushi Papa ya yi ya ce, "Kar ka damu son, ko suna son junansu ko ba sa so dole na cika wannan alƙawari, in ya so daga baya gaba ɗaya su koyi son junansu. Kai ma ka fito da wata please son, sai a haɗa bikin baki ɗaya." Murmushin ƙarfin hali ya ce, "A'a Papa, ni kam kuma ba yanzun ba, sai kuma wani lokaci in Allah ya sa muna da rai da lafiya." Ya faɗa yana furzar da iska. "Sorry son," Papa ya faɗa cike da tausayinsa. Sai yanzu yake jin haushin jinkirin da ya yi na rashin auren tun da wuri, saboda ƙarancin shekarunta da kuma yanayin aikin MT. Amma yanzun kam dole a yi a gama. Sayyid ne ya katse masa zancen zucin da yake ya ce, "Papa, zan wuce, sai da safe. Allah ya sa haka shi ne mafi alkhairi." "Amin son, Allah ya maka albarka." Da ƙyar yake iya ɗaga ƙafarsa saboda nauyin da take masa, ga wani irin duhu da yake gani. Babu kowa a falon, har zai fita ya ji muryar Nabiha tana faɗin, "Ya Sayyid, yaushe ka zo?" Juyawa ya ga har ta iso inda yake, kallon ta ya yi da idanunsa wanda suka sauya kala. Ya yi murmushin ƙarfin hali ya juya ya wuce ba tare da ya ce mata uffam ba. Mamaki ne ya kama ta, ta jima tana tsaye tana kallon sa har ya ɓace daga ganinta. Baki ta turo sannan ta juya ta koma ciki. Da fatan Allah ya sa lafiya. Yana isa gida Umma ya gani zaune a falo tana kallon TV, a hankali ya ƙarasa inda take. Zubewa ya yi a gabanta ya fashe da matsanancin kuka mai ban tausayi, kamar ƙaramin yaro. Hankalin Umma in ya yi dubu sai da ya tashi, domin tun lokacin mutuwar mahaifinsu ba ta sake ganin kukan ɗanta ba, sai a wannan lokacin.
Da sauri ta kamo shi ta zaunar da shi kusa da ita, kansa yana kan cinyarta tana ɗan bubbuga kansa da alamun rarrashi. Cikin kuka yake faɗin, ashe Umma Nabiha ba ita ce za ta kasance uwar ‘'ya'yana ba? Ashe duk shirin da nake ba ita ba ce za ta kasance tawa ba ta har abada ba? Ashe ta ɗan uwana ce? Cike da tausayin ɗan nata, Umma ta ce, ka yi haƙuri son. Allah ya yi ba kai ne mijinta ba, ɗan uwanka ne, me zai sa ba za ka rungumi ƙaddarar da ta zo maka ba? Kar ka mance kowa a duniyar nan rabonsa yake ci, ba ya cin rabon wani. Ka yi haƙuri, Allah zai musanya ma da wacce ta fi ta. A'a Umma, ba zan taɓa samun wacce ta fi ta ba. My son, kar ka fidda ƙauna daga rahamar Ubangiji, insha Allahu za ka samu wacce ta fi ta. Haka Umma ta yi ta ba shi baki da nasihu a haka har ya saduda suka koma wata hirar. Amma a ransa ya gama yanke hukunci ƙasar zai bari. Don ba zai iya zama yana kallon Nabiha a matsayin matar ɗan uwanshi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.